Malam, yana da ɗan uwa, Allah ya jarabce shi da auren makirar mace. Sai ta ce yau aljanu gare ta, shi kuma duk abin da ta ce sai ya yarda da hakan, kan cewa aljanun ne da ita kuma su suke sa ta yin abubuwan da take yi. To malam, mun yi iyayenmu domin faɗakar da shi ya gane cewa aljanun nan fa maƙaryata ne kuma ba su san gaibi ba. Amma malam, abin ya faskara. Ƙarshe ma dai sai ta ce yau an mata sihiri, sai ta ce wai an yi mata farraƙu ita da shi, ta zauna ta yi ta ɗibga mishi, ta dinga surfa mishi, shi mijin ta dinga surfa mishi zagi da sunan cewa wai aljanun ne suke zagin shi. Malam, da Allah a taimaka a yi mana gamsasshen bayani game da sharrin aljanu.
Wataƙila masu ruƙuya za a nema ko?
Na ba.
Ala ta hal, ba shakka aljanu Allah ya ba su tasarrufi. Shi ne ake kiransu iska, za su iya shiga cikin mutum kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam. Shaiɗan yana gudu a jikin mutum inda jini yake gudana a jikin mutum.
Na'am.
Za su iya shiga jikin mutum, za su yi kaza. To amma wannan abun da ta faɗa, akwai wasu alamomi da malamai suka faɗa wanda inda gaske ne aljanin ya shiga, to za a ga mutum tare da wannan.
Na'am.
Misali, yawan ciwon kai akai akai, yawan ciwon kai mai tsanani.
Na'am.
A gani ko? Yawan waswasi alama ne na cewa eh, akwai aljan tare da shi.
Na'am.
Nesan cewa ambaton Allah, in ana ambaton Allah baya so.
Na'am.
Iltirab.
Ya shiga damuwa da na'am.
Hakanan yawan mantuwa.
Na'am.
To wa'annan da wasu suna daga cikin alamomi da suke nuna aljan ya shiga mutum. Saboda haka ita wannan da take wannan da'awar, to sai ku lura da shigen irin waɗannan tana da su. Sannan a kirawo a karanta mata ayoyi na fita aljanu a gani.
Na'am.
Idan an ga cewa akwai alamu na bijirewa na kaza lokacin da ake karatun Alkur'ani, to wataƙila akwai alamu na waɗannan.
Na'am.
Amma in an rasa wasu alamu irin wannan shauransu, to gaskiya abu ne da za a ji sa dai mata wa'azi ta ji tsoron Allah. Kada ta ga cewa ai dan ya mace da santa, ita kuma ba sansa take ba. Dan akwai wanda in ba sa son mutum su zauna da shi ko wani abu, sai su dinga ɓullo masa da abubuwa irin wannan.
Sosai.
Bori da suma na gangan, da guje-guje, abubuwa don a nuna cewa ai su ba daidai suke ba. Dan ko dan kawai su tayar da hankali ne, kuma wataƙila ko ya gaji ya ce ya sallame su, ko kuma
Ya ce ya kasa jin daɗin zama.
kasa jin daɗin zaman tare da su.
Na'am.
Duk wannan yana daga abubuwa da mata suke ɓullowa da mutum shi.
Na'am.
Don haka ta ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Gwaran ba ta son zama da shi ne kawai ta ce ba ta son zama da shi.
Na'am.
In so su rabu. Amma da aka binciki alamomi na shiga aljan babu su, to kaga ya nuna kawai dai faɗa take yi.
Na'am. Gaskiya. Malam, dangane da shi har yanzu dai alaƙar shi mutum da aljan, akwai wasu abubuwan kariya da mutum zai yi idan yana jin tsoro ko cewa shi wannan wajen akwai aljan, ko wala Allah wasu da suka zauna a wajen an taɓa samun ko masu ko wani abu, domin ya zama ya tsare kan shi daga musamman dai mata da kusan wata ran larura tana yawa a cikinsu.
To kullum ai za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya gama mana komai. Kullum ya gaya mana zikirai dai na bayan sallah ɗin nan farko suna da muhimmanci. Abu na biyu, zikirai na kwanciyar bacci. Abu na uku, zikirai idan mutum ya yi wani mafarki mara daɗi.
Na'am.
Zikirai na wato fita daga gida da shauransu. To duk irin waɗannan abu ne wanda suke kariya. In kuma akwai ɗan alamu ɗin da aka gani, to su kuma sai a yi addu'o'i na Ainihin fitar aljan wanda malamai suka bayyana cewa suna taimakawa wajen kora aljan. Don da izinin Allah ana sa rai a samu sauƙi a irin waɗannan abubuwa in ya tabbata cewa aljan ɗin.
Na'am.
TV3, tafarkin rayuwa.